Misali, wannan disconnected din, misali a ce ka sa wayar ka a caji, ka san wani lokacin za ka caza tana samun matsala, tana gocewa, tana gocewa, sai ka gama zaman jiran wayar taka tana caji, kana zuwa sai gaba ta yin caji. To wannan application din zai faɗa maka misali idan wayar ka ta kunce, ko kuma misali idan caza taka ta goce. Kai tsaye misali idan kana so ka saita wannan application din naka. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. A bidiyon mu na yau zan mana bayani ne akan wani babban application wanda zai taimaka maka gurin kula da batirin wayarka. Saboda sau da yawa za ku ga batiran mu na wayoyin mu suna saurin mutuwa ne saboda rashin kula da batiran da muke yi. Amma a yau na kawo mana hanya mai sauƙi wanda za ku kula da batiran wayarku ta yadda ba za su lallace da wuri ba. Za ku daɗe kuna amfani da wayarku, batiran ku na wayarku zai kasance da ƙwarin sa na asali. Da haka yanzu dan uwa mu je nuna mana yadda zaka ɗauko wannan application ɗin da yadda zaka yi amfani da shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kuma wannan application ɗin ba shi da nauyi, cikin 'yan mintuna zaka ɗauko sa. Idan kana kallon bidiyon mu dan uwa a nan haka kamar yadda kuke kallo a YouTube, kai tsaye zaka danna kan sunan wannan bidiyon, kana gani zai kawo maka guri an cewa wannan shine link ɗin application ɗin, kana dannawa zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Bayan ka gama ɗauko wannan application ɗin, shine wannan kamar yadda kuke kallo. Wannan application ɗin ku bi ni sannan hankali domin na yi muku bayanin sa dalla dalla. Yanzu misali za ka ga in muka tashi yin caji, wani lokacin za mu kwanta za a kawo wuta za mu sa caji, wani lokacin za mu tafi unguwa za mu sa caji, kuma wani lokacin kuma muna gurin ko kuma muna wani abun wanda zai ɗauke mana hankali mu ki cire wayar mu daga caji. To da haka idan kai amfani da wani application ɗin zai faɗa maka misali idan ka sa cajin ka, zai ce yanzu ka sa caji, zai ɗau minti kaza wannan cajin naka. Misali kana gama cajin ko wayar tana shiga, shikenan wannan application ɗin zai ce maka wannan wayar taka ta cika, ka cire ta daga caji. Kai tsaye kaga daga nan ya tunatar da kai, sai ka zo ka cire wayar taka. In bacci kake yi, in irin baccin ka bashi nauyi, zai iya tunatar da kai. Idan wani aikin kake yi, wannan application ɗin zai faɗa maka ya ce ka cire wayar ka daga caji domin ga batirin ka ya lalace. Daga nan kamar yadda kuke kallo zaka iya zuwa nan wajen connected, zaka iya zuwa ka zaɓi file haka ko waƙa ko wani abu da kake so, zaka iya zuwa ka yi rubutu, zaka iya zuwa ka zaɓi ringtone. Kamar yadda kuke kallo ga ringtone da na zaɓa, wannan kawai na wayata. Misali yanzu na zaɓi wannan kamar haka, kamar yadda kuke kallo, saboda copyright ba zan bari ya kiɗan ba. Kamar yadda kuke kallo haka zaka iya zuwa ka zaɓi audio, waƙa ce ko kuma misali rubutu ne, ka zo ka rubuta abin da kake so ya faɗa ma nan, sai ya faɗa ma cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Bayan wannan sai abin da kuke kallo, sai abin da ya shafi disconnected. Misali wannan disconnected din, misali a ce ka sa wayar ka a caji, ka san wani lokacin za ka caza tana samun matsala, tana gocewa, tana gocewa, sai ka gama zaman jiran wayar taka tana caji, kana zuwa sai gaba ta yin caji. To wannan application din zai faɗa maka misali idan wayar ka ta kunce, ko kuma misali idan caza taka ta goce. Kai tsaye misali idan kana so ka saita wannan application din naka, zaka zo ka danna nan wajen disconnected ɗin nan, sai ka zo ka zaɓi misali magana kake so ya ce. Application ɗin nan zai ce maka wannan wayar taka caza ta fita. Amma yawanci za ku ga yaren Hausa zai kasance da wahala, irin Turanci haka ko Larabci ko Faranci haka za ka yi amfani da su. Wannan za ka iya zaɓo misali kiɗa kamar anan, nan kuma ringtone na wayar ka za ka iya sawa, za ka iya zuwa kai playing ɗin shi anan ka ji. Kun ga yanzu nan ban sa komai ba, amma yanzu in na zo na sa ringtone ɗin nan, zan iya zuwa na zaɓi duk wanda nake so kamar haka, sai na fito, sai na zo na playing ɗin shi haka, za ku ji ƙarar da na zaɓa. Nan in kiɗa kake so za ka iya zaɓen kiɗan naka. Sai abu na gaba misali shine idan wayar taka ta cika full, kai tsaye kamar yadda kuke kallo gashi nan yanzu haka ya kawo wannan kamar if statement, ko kuma gashi nan in wayar taka ta cika ta kai 100% kamar yadda kuke kallo, zaka iya kaiwa 100, zaka iya ragewa daga 100, misali irin 90 kake so ko kuma 90 ko 80, haka dai zaka iya zaɓa nan. Sai ka zo nan ma ka zaɓi abin da kake so wannan application ɗin, ko kuma ƙarar da zai ma, ƙara zai ma, kiɗa zai ma, ko magana zai ma, ya ce ma wannan batirin ya cika, ka cire wayar taka daga caji. Kai tsaye zaka iya zuwa ka kunna ka zaɓi abin da kake so ka yi kai tsaye. Misali yanzu na ce ringtone ne haka, sai na zo na zaɓi wannan kiɗan misali haka, sai na fito. Yanzu haka na zaɓa wayata da ta kai 100, wannan application ɗin zai ce wayarka ta kai 100, ka cire ta domin kula da batirin wayarka. Sai abu na ƙarshe shine wannan low battery. Kamar yadda kuke kallon sa, in wayar taka ta kai low battery, zaka iya zuwa 100, misali daga 100 zuwa 20 zaka iya kai ta, misali in 20 ya ma kaɗan, ko kuma zaka iya kai shi misali 30 haka. Yanzu in wayata ta kai 35 ko kuma 30 haka, wannan application ɗin zai ce min wayarka ta kai kaza, ka yi ƙoƙari ka sa ta caji domin batirin wayarka ya lalace. Da haka na tabbata.
Da wannan application ne mai matukar amfani kuma ba shi da nauyi, cikin 'yan sakanni zaka ɗauko shi. Kamar yadda kuke kallo yanzu haka yana amfani. Yanzu da zan ɗauko caza na sa, za ku ga duk abubuwan nan da ya faru za ku ga yayi. Don yanzu haka screen recording nake yi, idan na sa ma ba za ku gani ba. Na so ne da kyamara, to kyamara ta mutu dan samu matsala, amma dai insha Allah in ku gwada, na tabbata da wannan application din zai burge ku. Ba shi da nauyi kuma yana da amfani sosai, zai taimaka maka gurin kula da batirin wayarka, saboda matsatsalin caji yana lalata batirin waya kuma har zai iya lalata maka gurin yin cajin ka. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum warahmatullah. Idan bidiyon nan ya burge ku, kada ka manta ku danna mai alamar liking da share, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum warahmatullah.